Duk wanda Allah ya ba mulki, a roƙan mai Allah shi ba shi dubara da zai tafiyar da mulkin da Allah ya ba shi. Saboda haka wannan shi babban kiran da ƙungiyar 'yan fensho take yi, kuma da fatar sallar da attahe gobe in Allah ya kai mana rai, Allah shi sanya mu ta lahiya, mu ƙare ta lahiya, ta zama kuma jari gare mu, kuma zama lahiya Allah ka sanya muna zama lahiya Zamfara.
To masu sauraron mu da kallon mu kai tsaye, muna nan a haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta ko kuma sakatariyar ƙungiyar masu biyan tsoffin ma'aikata da ake kira pensioners ta ƙasa reshen jihar Zamfara, inda za mu samu na rashin biyan su haƙoƙa a daidai wannan lokaci. Ranka daɗe, muna ma fata alheri, mai kallo na maka fata alheri.
Masha Allah.
Da farko mai kallo
Dai da aka sani sunan kamar ka ambata, Kwamar Hassan Muhammad Gusau sunana kenan, wanda yake ina wakiltar ƙungiyar masu karɓar fensho ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Wannan ina muku fata alheri.
To gashi a al'ada ko in ce a musulunci yau ne maniyata a ko alhazai a faɗin duniya suke tsayuwa Arfa, wanda shine ƙololuwar aikin hajji, wanda daga gare shi kuma sai shirye-shiryen dawowa gida, za a ci aikin hajji ya kawo ƙarshe. Mu kuma a nan gida waɗanda ba su samu dama na zuwa aikin hajji nan ba, akwai ibadu daga ciki na yin idi ta azahar da kuma hidindimu na ibada na layya. Shin wani fatan alheri gare ka daga godiya musamman ga ita gwamnatin jihar Zamfara da sauran al'ummar da za su gudanar da wannan ibada ta layya?
To na farko dai Allah subhanahu wa ta'ala dama in ya rayar da kai, fatar da haka kullum saya Allah ka gode ma Allah. Duk sanda ka tashi ka yi du'a'i ka roki Allah ka gode ma Allah. Wannan rana rana ce wadda yake yau ranar farin ciki ga dukkanin musulmin duniya, wanda yake yau rana ce ta Arfa, wanda yake da zarar aka kai ga irin wagga rana, ga duk wanda ya tafi ainihin ganin ɗaki da zagaye wanda Allah ya ce musulmi ya yi, wanda ya ba dama. To yau rana ce wadda dukkanin musulmin duniya suna can suna du'a'uka, suna addu'o'i, suna wa'azuzzuka, suna ibada, suna azumtuka. Wasu ma yau duk wanda Allah ya ba iko azumi ya kai, domin alhamdulillah muna cikin waɗanda Allah ya rayar, kuma mun tashi da wannan azumi na bautar Allah, kuma muna fata Allah ya sa ya zama rahama gare mu da su kansu ƴan uwanmu da suke wurin sauke farali da Allah ya kai su. Wannan ba ƙaramin farin ciki ne kai da wagga rana ba, wadda rana ce ta dukkanin musulmin duniya. Ina kuma yi ma dukkanin ƴan uwana musulmi wanda suka je aikin hajji fata alheri, Allah yanda ya kai su lahiya, Allah ya sa a hajji maƙabuliya. Allah ka sa duk abin da aka nema a cikin aikin hajji da zaman lahiyar ƙasar ga da ci gaban ƙasar ga tamu Najeriya da duk duniyar musulmi inda suke, Allah shi sa ya zama wannan hajji ta zama karɓaɓɓiya wadda Allah zai karɓi addu'o'in bayin shi, ya kawo muna da masifofi da hitintunu waɗanda suka ishe mu.
Menene kiran ka ga 'ya'yan ƙungiyar masu biyan fensho na amfani da irin wannan lokaci na ibada wajen ƙasƙan da kai da yin addu'o'i kamar yadda ka faɗa, gwamnati da jiha da sauran al'umma?
Dama su 'yan ƙungiyar karɓar fensho, masu karɓar fensho, kowa ya sani dama dai mutane ne waɗanda sun ka gaji, suka yi bauta ga Allah kuma suka yi bauta wa gwamnati kuma suka gaji. To dama shi wanda Allah ya azama bauta in ya gaji, abin da dama ake fata gare shi istighfari. Ko shi abin da ake so wanda duk yayi ayyuka ya koma yawa Allah istighfari, ya roki sauƙi ga Allah. Saboda haka 'yan fensho ko shi da 'yan fenshon ma akwai waɗanda suna can Saudiya ana da dawafi da su. Saboda kaga duk inda suke addu'a guda ce, duk inda musulmi yake wanda Allah ya ba ikon ɗauke farali, muna mai fata alheri. Ƙungiyar 'yan fensho ba abin da za ta faɗi illai kullum fatan zama lahiya da ci gaban ƙasa. Sannan kuma ita gwamnatin jihar Zamfara, in ka diba ma ita wannan gwamnati ta zo sai ta yi katari da lokaci, gashi lokacin zuwa ibada ta shigo, lokacin da al'umman musulmi daga cikin rukunan ibada ta faɗo, lokacin da watan da za ta fara ma biyan albashi ciki ne watan da al'umman musulmi na wurin ibada. Kaga wannan ba ƙaramar rahama ba ce, kamar irin abubuwan da muka gani an yi watanni wasu suna cikin biɗa haƙƙinsu ba su samu ba.
Yau gashi cikin iya Ubangiji wasu suna ƙoƙarin ma sayan raguna da abin da Allah ya sauwaƙe sun ka samu albarkacin zuwan wagga sabuwar gwamnati. Ko shi kan shi ya isa mu gode mu Allah ko mu gode ma shi mai girma gwamnan da Allah ya kawo mu yanzu ga irin a halin da muka ya riske mu kuma ya same mu cikin muna biɗa, kuma Allah ya sa ya taimaka ya shiga ciki an ka samu wani abu daga cikin abun da muke bi. Kaga farin ciki ne babba.
Ƙarshe, me kiranka ga al'ummar su jihar Zamfara ba?
Kira na ga al'ummar jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar Zamfara gaba ɗaya, domin sai na koma. Gwamnatin jihar Zamfara Allah ya ara mata lokaci kamar yadda ya sha ara ma kowane mai mulki. To duk sadda Allah ya ara ma mulki, kai tsaya ka yi Allah aiki. Koyo shi haƙƙin al'umma shi a gaba. Duk wanda ya bi haƙƙin al'umma ya bi aiki, ya ban mulki. Duk wanda ya riƙe haƙƙin al'umma ya ba su haƙƙinsu bai cutar da su ba, in Allah ya yarda Allah zai riƙa shi kuma Allah zai riƙe mai mulki ne. Duk wanda an ka ba amana al'umma, domin arawa ce Allah daga cikin girma ne ya ka iba wani rukuni daga cikin girman shi ya ba ka dan ya jarabta ka don ya kama ka da hujja. To wannan lokaci da muke ciki, Allah ya ba mai girma gwamnan mu, shugaban mu, gwamnan jihar Zamfara Dauda, Allah ya ba shi lokaci, kuma da Allah ya ara mai sai ya ba shi dama. Da Allah ya ba shi dama sai mun ka fara ganin alamar damar. To muna hawa abin da Bahaushe ka cewa wannan ƙahonin ne, to ina ga gangar jikin ta hito. To muna fata Allah shi ba shi ikon riƙe abubuwan adalci kuma ya saurari al'umma, ya tsaya in abu ya faru ya bi jama'a ya ji me ake ciki, domin shi a aikin sahabbai waɗanda sun ka gadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai magada annabawa waɗanda annan masu huɗuba da karantawa, su ma abin da suke tarbiyyantawa cewa a ji tsoron Allah. To duk wanda Allah ya ba amana ya ce ya ji tsoro ne. Idan an ka baka amana ka ji tsoron Allah, Allah zai ba mulkin ka daraja kuma zai ɗaukaka mulkin ka. Ka ƙare shi mutane na na'am na'am da kai. To muna kira ga ainihin 'yan pension da abin da nake wakilta da mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da biɗar zama lahiya, mu ci gaba da wa gwamnati fata alheri. Najeriya a yi noma, dukkanin abin da an karasa na noma Allah ya lullunka mu na shi, kuma 'yan uwanmu da suke cikin wani hali Allah shi kuɓutar da su, masu kama su suna garkuwa da su Allah shi lurar da su, waɗanda adda rabon lura Allah ka lura, waɗanda ba su da rabon ka lurar da su, kai adda abunka kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan shi a ƙarshen.
To muna godiya ranka daɗe.